Ilu mayan fim, Ilu mayan fim, Ilu mayan fim.
Salamu alaikum. Kuɗi na kana lissafa.
Na?
Kuɗi na ga kana lissafa. Ana ka ɗauko min kuɗi.
Baya jin magana Ilu mayan fim.
Ballo. Ban ce. Kuɗin mutanen da suke bani saboda gyara makabartu da siyan likafani idan ɗansu ya mutu ko matarsu ta mutu ko ƙanwarsu ta mutu, a je a yi musu sutura, shi ne ka zo za ka sace ka haɗa ni rigima da mutane. La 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 la.
Ilu mayan fim. Ya tattara 'yan mata, ya tattara samari.
Subhanallah, subhanallah. Ya dai? Sannu. Lafiya me ke damun ka? Sannu.
Ciki ne.
Cinka nake ciwo? Subhanallah, ga su ko babu kanwa a gidan nan. Na dan wake da shi gaba ɗaya.
Wayo! Wayo! Wayo!
Sannu, sannu, wannan nemo kanwa.
Wayo!
Baya jin magana, Ilu mai taso fitina. Lallai ya ɗaukaka shine burin Ilu ɗan fim.
Gwaja! Gwaja!
Cikin ne har yanzu?
Wayo!
Za a samu kofi in Sannu.
Gwaja! Gwaja!
Baya jin magana, Ilu mai taso fitina.
Gwaja!
Lallai ya ɗaukaka shine burin Ilu ɗan fim.
Gwaja! Gwaja!
Samir.
Na'am, darakta.
Dalilin da ya sa na kirawo ka shine ina so in yi maka albishir da cewar wannan fim ɗin da zan yi sabon nan, kai ne za ka fito jarumin cikin fim ɗin.
Alhamdulillah.
So wannan dalili ya sa na kirawo ka domin in damƙa maka script ɗinka a hannunka.
Na gode, darakta.
Ah no, ka riƙe shi ka ajiye, in ka je gida sai ka duba a nutse. Ina so ka yi masa duba ta nutsuwa ta kuma fahimta, domin wannan karan batta za a yi. Zan haɗa ka ne da wannan shahararriyar jarumar da ka sani, Jamila Umar Nagudu. Da ita za ku yi karo a cikin wannan fim ɗin. To lallai sai ka dage gaskiya sosai wajen ƙoƙartawa a wajen yin acting da kuma abubuwa da suka kamata domin ƙwatar kai. Ka san harkar acting just is like competition. Kowa zai yi abin da zai fito da kansa ne. So don haka ina so ka dage, ka dage sosai ka fito domin wannan fim ɗin babba ne, na tara manyan jarumai a cikin fim ɗin.
Insha Allah.
Ka je ka masa duba na nutsuwa yadda ya kamata.
Shikenan darakta, insha Allah. Na gode sosai.
Na gode. Sai ka ji ne. Hello. Superstar Jamila Umar Nagudu. Ya kike, ya aiki, ya komai? Wallahi na kira ki ne in sanar da ke cewar na canja casting ɗin fim ɗin nan, na cire Mubarak daga wannan role ɗin, na ɗauko Samir na cikin fim ɗin Ruhin Jikina, na sanya shi a wannan fim ɗin. Da shi za ku taka rawar gani a cikin insha Allah. Ah, ai dole in cire shi. Ba zai yiwu muna daraktoci Mu haska ku duniya ta gan ku ba, amma kuma mu za ku zo ku dinga wa abin nan, kuna mana packaging. Ya ɗaga min aiki sau ɗaya, na yi masa uzuri, ya sake ɗaga min sau biyu ne masa uzuri. Kuma yanzu the third time ya sake ɗaga min aiki, kin ga ba zai yi ba, ba shi na fito yi ba. Na ɗauko shi wannan jarumi Samir na cikin Ruhin Jikina, na sa da shi za ku yi karo a wannan fim insha Allah. Ba wani damuwa insha Allah, ba damuwa. To shi kenan, alright. To sai kin ji ni.
Wato jajircewa, haƙuri, addu'a ba inda ba sa kai mutum a duniya.
Kwarai da gaske, dan na yi mamaki fata na ganna a cikin wannan babban fim ɗin wanda ita kanta Mafidan na san da shi take ji, amma sai ga a cikin wannan fim ɗin.
Wato da farko dai ina mai taya ka murna da shiga wannan babban fim ɗin wanda ko ita kanta Mufida da shi take takama.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma ka san me nake so da kai? Ma damar kuka haɗu da Mufida a location, idan har ta taka ka, kar ka ɗaga mata ƙafa, kai ma ka taka ta.
Kin gane? Ni har na manta ma da batun su, ki rabu da ita. Ki rabu da su gaba ke ɗaya. Duk wanda Ubangiji ya yi ne ɗagawa sai ya ɗaga, kuma shi komai lokaci gare shi. Saboda haka lokaci ya zo dole a ji mu sai an ji mu. Idan kuma lokaci ya wuce dole za a daina jin mu. Haka ɗaukaka take.
Haka ne, wato ina mai matuƙar farin ciki saboda ma damar ka shiga wannan babban fim ɗin zai kasance ba wanda ake kallo idan ba kai ba. Zai kasance duk duniya kowa ya san ka.
Shikenan ba damuwa, haka Allah yake dawo. Alhamdulillah, sai dai mu gode wa Allah. Kar ki wani damu. Na ji daɗi sosai.
Amma wallahi na ji daɗi sosai.
Ba damuwa, haka Allah yake.
To alhamdulillah, abinda zan sake jawo hankalinka shine kana yi kuma ina so ka ƙara a kai. Ka san Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Shine riƙe addininka, kyautata wa mutane da kuma tausaya gajiyayyu. Na ji daɗi yadda mutane suke yabanka, suke magana a kanka.
To, ba abin da zan ce, duk abin da zan ce dadinka ya riga ya faɗa. Sai dai in ce maka abin nan da kullum ake faɗa, ake aiki da shi yau gashi an ga riban shi. Ba abin da zan ce sai dai Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin mu.
Allah ya sa a fi haka. Hai, abin wannan daɗi.
Amin daɗi. Ba da shaɗan shiga ciki.
To shi ke.
Wato abin da yake ban mamaki da mutane, rashin fahimta. Da zaran kana fim sace kana da wulaƙanci, kana da girman kai, kana da jijiji kai. To mu alhamdulillahi gashi ba mu ga haka ba. Jama'a sai yaban yaron nan suke, yana da hankali, yana da biyayya, kuma ga shi riko da addini.
Wallahi, ai daman wallahi da na hana shi ma a baya sai na yi da na sani.
To yanzu kin jawo soyayya ne da Rukayya mutu raba.
A ina, ai ni kaɗai ne a gidan nan mutuka raba, ba wacce za ta shigo. Daga ni sai ɗan ɗana.
Sai na shigo da ita gida.
Ina mai hanzari sanar da kai da ka daina murnan da kake yi. Ka dakatar da murnan da kake yi, ka je ka mayar musu da aikin da ka karɓa. Matukar kana son buɗewan idonka da rufewansu.
Ni fa ban san dalilin da yasa kike nuna hasada ki haka a kaina ba. Shin kin manta cewa yin hasada takan daƙile biyinta sannan ta cicciɓa wanda ake yi ita? To don haka ki sani ba ki da ikon buɗe idona da rufewa, wannan ki sani ikon Ubangiji ne.
Kar kai tunanin kana da ƙarfin gwiwar da za ka yi min wa'azi. Domin ina so in gaya maka zuciyata ba za ta taɓa yafe maka abin da ka aikata min a baya ba. Dole ne Ko kana buƙata ko baka buƙata, sai na tarwatsa farin cikin rayuwarka. Samir, fatana na sa jama'a su tsane ka, su guje ka, su daina ambatan sunanka a bakunansu.
Ba na yi kowa hasada a rayuwata. Sannan magana da ke cewa na aikata miki wani abu a baya, ki sani wannan mummunan abu ne. Dan ya saba tarbiyyar dabbobi ma, ballantana ɗan adam. To don haka ki sani, na tabbata akan wannan batun da yake yi ba zan taɓa tozarta a rayuwata ba. Amma kuma ba zan yi mamaki ba idan har ke kin tozarta, saboda ke ce akan hanyar bata mabayyani.
Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi, kai ne akan hanyar bata ba ni ba, kuma wallahi azim sai na tarwatsa izzarka da tawa izzar. Samir, wallahi azim ƙasƙantar da rayuwanka bare taɓa zame wa jami'a. Shawara ɗaya zan baka, ka hanzarta mayar da aikin fim ɗin da ka karɓa, domin ka san ni na fi ƙarfin na haɗa fim da kai. Samir, wallahi, wallahi idan ba haka ba, turgun makirci na zai fara a kanka. Na riga na sha alwashi matuƙar ba kamar musu da script ɗin aikinsu ba, wallahi azim sai na ƙasƙantar da kai, sai ka yi da na sanin shigowanka film industry.
Ko ina Karima kuma?
Karima kuma? Karima budurwa ta wanda na tafi na rabu muka abin nan.
Karima kuma yarinyar da ka so?
Eh.
Tun yaushe aka yi mata aure?
An mata aure.
Au ba ka da labarin an yi wa Karima aure?
Wallahi duk wanda ya aure ta wallahi sai ya sako ta. Kowaye wallahi. Ke bari ki ji na gaya miki fa Karima fa dan ni aka yi ta fa. Wallahi ba wanda kuma ko ya aure ta wallahi sai ya sako ta wallahi. Wallahi ba wanda ya isa wallahi.
To Karima tana gidanta 'ya'yanta uku ma haihuwarta uku.
Ba ruwa na ni kin san mu ni gogi ba ma barin amana dole ma ya sako ta ma aure ta wallahi.
Iye.
Eh wallahi.
Gaskiya.
Wallahi Allah.
Yayi dan mai gari.
Bari ma dai na je kawai, bari in je majalisa ma kawai.
In tambaye ki mana, a ina kika samu wannan kuɗi?
Ina jin ka. Ai in baka labari. Kuɗin adashin mutane wanda suke ba babata. Na je na fasa bankin na ɗauke kuɗin.
Kai, yanzu ba kya tunanin kada ta gani da wuri haka ta tuhume ki?
Ni ina ruwana.
To ni ma bari ki ji yanda na samu kuɗin nan. Wallahi ragon babanmu, ina jin babbar sallah ya ajiye ragon nan zai yanka shi.
Eh.
Amma wallahi na ɗauke shi na je na sayar.
Allah.
Wallahi Allah. Saboda ita wannan harkar dijan ba ƙaramin alkhairi ake samu ba.
Gaskiya fa.
Akwai wani yaro ɗan small ɗan iska da in kika ga yanda yake yawo a gari, amma wallahi tun da ya shiga dijan nan har mota yake hawa yanzu.
Eh. Ka ce mu ma muna za mu iya siya.
A sosai ma kuwa. Kuma kin ga shawarar da Ili ya kawo?
Eh.
Kin ga daga wannan dijan?
Eh.
To wallahi daga nan za mu koma harkar gala. Kuma daga gala musamman ke da ke nan ai kawai sai dai fim. Wallahi yan fim za su riƙa zuwa kallon gala, daga nan kuma sai mu kulla alaka da su, kin ga shikenan.
Kenan mun ji daɗi.
Wallahi yanzu kin san abin da za mu yanzu? Yanzu gidan su Ili za mu je mu tafi.
Eh.
Idan muka je muka same shi mu gaya masa ga kuɗin nan ya kammala, sai a rubuta duk abin da ya kamata a siyo. Su sifika ne, su janareto, tun da shi ya san yanda harka take.
Haka ne, haka ne.
Yawa duk abubuwan da ya kamata sai a je a siyo kawai.
To shi kenan.
Yawa zo mu je kawai gidan.
Mu tafi.